Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Wanda bai ji bari ba, kashe na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Tana fita daga gidan, Inna tunawa ta lokacin da take sallah, abin sai ba ta dariya. Dan duk sanda ta yi mata gorin sallah sai ta yi sallah. Idan ta yi a ranar, washe gari ba ta yi, sai kuma an sake mata gori. Ita kuma tana fita ƙofar gidansu Hone je ta je ta tsaya. Ta kira waya akan ya zo. Ta ce dan Allah ya bata aron motan shi, za ta je wurin cin abinci. Ya ce mata sai dai su je a tare domin ya san halinta. Yanzu nan tana iya dawa ta ce barayi sun tare ta sun ƙwace motar. Ba ta fiska Jawahir ta san ta ce, "Mu je, babu damuwa." Cikin gidansa ya koma ya ɗauko motar ya fito. Yana fitowa ya ce ta shigo su tafi. Ta shiga suka kece a wurin kamar walƙiya. Abinci mai rai da lafiya suka ci. Suna gama cin abincin suka je yawon miƙe kafa. Haka suka tafi suka yi ta shawagi a cikin gari har ka kira sallan isha'i, sannan suka nufo gida. A ƙofar gidansu ya kai ta, sannan ta yi mishi sai da safe. Shi ma ya mata fatan alheri ya nufi cikin gidansu shi ma. Inna da bacci ya fara ɗaukan ta don shigowar Jawahir, da sauri ta miƙe tsaye. Ta fara mutsike idanunta. Jawahir ta ce, "Innasko, ya dai?" Inda ce mata lafiya ƙalau. Murmushi Jawahir ta yi na gefen baki sannan ta ce, "Kwanta ki baccinki. Wukar nan na mayar wanda ya bani aranta." A daidai lokacin nan ta haye saman gadonta. Inna kuma ta koma saman ‘yar katifarta ta yi kwanciyarta. Da safe Jawahir na zaune a tsakiyar gida tana waya da Hafsa don tafiyar su gidan tsohon gwamna. Suna cikin wayan awakin Inna suka kama me me me. Hafsa ta ce, "Kina ina ne haka?" Don ita Jawahir babu ƙawarta da taɓa zuwa gidansu. Idan ka ce za ka zo mata yanzu za ta fara ce maka za su je Egypt ko kuma sun je Abuja. Tun ana kwakwar zuwa gidansu aka gaji aka fatta. Jawahir ta ce, "Na ɗan fito ne, ina cikin anguwa ne. Dat ne ya fitar da zakka nake rabawa talakawa." Hafsa ta ce, "Okay. To bari in barki ki gama, sai an jima." Jawahir ta ce mata to. Sallama suka yi ta ajiye wayan nata. Tana miƙewa tsaye ƙofar gidan ta nufa. Tana mita, lalle ni za a tona ma asiri? Kan balastin nan? Ina waya ana jin kukan tumaki? Ta yi kanta san ta ce, lalle wata rana nima akuya za a ɗauke ni. Daidai lokacin ta nufo ƙofar gidansu, ta je ƙofar gidan wani makwabcinsu. Bayan sun gaisa ne ta ce mishi ya zo ya sayi tumakan gidansu. Ya ce mata to su je ya masa kuɗi. Ta ce to, haka Jawahir ta kusa kiyarsa har suka iso cikin gidan. Haka suka kusa har cikin gidan suka shiga cikin garken. Ya faɗa mata ko nawa zai siya. Ta ce kawai ya bayar da kuɗin. Don shi dama sana'arsa kenan. Haka ya sa ƙerar dabbobin ya tafi. In na bata nan bare ta yi magana. Yana tafiya ta je ta ajiye kuɗin, sannan ta fito ta je ta yi wanka. Ta yi shiri mai kyau don ƙarya. Don ƙarya ya samu, Jawahir ta wanku. Wanka kan dama ta iya shi ba na wasa ba. Kuma shigar da ta yi ya dace da jikinta. Wanka ne ta yi na kecere ne. Tun da dama ƙarya ce a cikin aikinta. Bare yanzu ta san babban gida za su. Haka ta buɗe jakanta ta cika shi da kuɗi. Tana fitowa daga ɗakin wayar ta ya fara ƙara. Dubawa ta yi ta ga Hafsa ce. Murmushi ta yi sane ta ce, "Yauwa, kawai ku jira ni a bakin hanya, ina zuwa." Ta ci gaba da cewa, "Ke ma na ce ku jira ni, me kuma na biyo ni nan?" Tun kada ki damu, ga nan zuwa, ina dab da bakin titin. Tsaki ta yi sane ta kashe wayar ta ce, "Shegiya uwar kwakwa, ke dole sai kin zo nan. Kin gaji ki gama kwakwar taki." Haka ta yi ta mita da tsegumi har ta iso bakin titin. Tun daga nesa ta hango motar su sun yi bakin, daidai inda babanta yake kasa itacensa. Kan bala'i, lalle, ɗaure fuska ta yi gam kamar ta hango ajalinta. Tana isowa bakin titin baba ya fara cewa, "Ke Jawahir, ke Jawahir, ina za ki je?" Baba ya ci gaba da cewa, "Jawahir, ina magana, ina za ki je kuma?" Jawahir ta sake soke fuskanta gam ta ci gaba da tafiya. Har ta isa bakin motan za ta shiga, Hafsa ta ce mata, "Jawahir, ana miki magana, me miki magana yana biyo ki, me yake so ki bashi ne?" Tsaki Jawahir ta yi kafin ta yarba hannu sannan ta ce, "In maula ne, kin san ba su san yau ba san gobe ba. Bara ki gani." Juyawa ce ta kalli baba sannan ta buɗe jakanta. Ta ciro 3,000 ta miƙa mishi. Ta yi ƙasa-ƙasa da muryar da ta ce, "Dan Allah baba, idan ka gani da mutane ka daina nuna ka san ni. Haba, wai me yasa kake son ka kunyata ni a cikin mutane?" Kallo baba ya bita da shi sannan ya ce, "Ina mahaifinki kike wulaƙanta ni?" Tsaki Jawahir ta yi sannan ta ce, "Ai na san kai ka haife ni kuma kai ma ka san ni diyarka ce. Amma dan Allah ka daina magana. Wallahi ne kunya nake ji a ce kai ne babana." An shi ta miƙa mishi kuɗin, baba ya riƙe juya ta yi gaba. Tana zuwa ta buɗe motar ta shiga.
Direban sa Hafsa ya ja suka nufi gidan tsohon gwamna. Baba yana tsaye har yanzu inda Jawahir ta bar shi. Wasu hawaye suka zubo mishi daga idanunsa. Ya kalli kuɗin hannun shi sannan girgiza kanshi ya ce, "Allah ya shirya min ke Jawahir. Allah ya raba ki da wannan rayuwa. Ya raba ki da wannan rayuwar ƙarya da kika sanya kanki a ciki. Wanda har take sa ki bakin ciki na nuna ni a matsayin mahaifinki." Hawaye ya goge sannan ya koma saman bencinsa inda yake zama, wato wurin sana'arsa inda yake sayar da itacensa. Su Jawahir an samu yanda ake so a gidan tsohon gwamna. An wani kafe bisa kujera one seater. Idan ka ganta ka rantse ita ce diyar gidan. Sai wani basarwa take. Hafsa ce ta fara gabatar da Jawahir a wurin yayan uwar tata. Wato a gidan gwamna wanda baya ci. Sannan Hafsa ta gabatar da Sadiya a wurin Jawahir. Sadiya ta miƙa wa Jawahir hannu suka gaisa. Jawahir ta riƙe hannun Sadiya gam tana kallon ta. Sannan ta ce, "Ni ko kamar na taɓa ganin ki." Sadiya ta yi murmushi sannan ta ce, "A ina kika san ni?" Sai a lokacin Jawahir ta saki hannunta, ita ma ta koma ta zauna a wurin zamanta. Jawahir ta ce, "Kamar mun taɓa haɗuwa da ke a Paris ne ko a Mexico?" Ɗan gajeren tsaki Jawahir ta yi sannan ta ce, "Na dai manta." Sadiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba mamaki, aikin saka abun yake. Sai ka haɗu da mutum amma ka rasa ina ka taɓa ganin shi." Jawahir ta ce, "Haka ne." Haka dai suka cire tafiransu, daga baya suka tashi suka fito domin ɗaukan hotuna. Bayan sun gama ɗaukan pictures ɗin ne Jawahir ta ce ma Sadiya, "Mu gani? Bari in ɗan tura, sun mun kyau." Sadiya ta ce, "Okay, babu damuwa," ta miƙa mata wayar. Jawahir ta karɓi wayan. Contact ɗin Sadiya ta shiga, nan ta fara neman numban baban Sadiya. Haka ta yi ta lalubawa har ta gano numban. Kaf Jawahir ta haddace numban a cikin ƙoƙon kanta. Kasancewar numban tashi special number ce. Kun dai san yadda numban manya take. Bayan ta gama haddace numban ne ta tura hotuna sannan ta ba wa Sadiya wayarta. Sai da suka tashi za su tafi ne Jawahir ta ce mata, "Sai mun zo biki, idan kuma bana nan a ƙasan sai bayan mun dawo zan zo in muku Allah ya sanya alheri." Sadiya ta ce, "To shikenan." Haka suka rantayo suka fito waje dukkansu. Sadiya ta yi masa rakiya har wurin da suka ajiye motarsu. Jawahir ƙarya. Kun san nawa ta ba wa 'yan sandan da suke gadin gidan su Sadiya? To 100,000 ta basu wai su raba. Wannan ya sa Sadiya ta gane cewa Jawahir babba ce. Da haka ta ce mata, "Ba ni contact ɗinki." Jawahir ta ce mata to, ta karanta mata numban ta yi saving ɗinta. Sannan ta kira Jawahir ita ma ta yi saving ɗinta. Duniya kenan, wato rayuwa ƙwarya tafi ƙwarya ce. Haka suka shige cikin mota suka tafi. Jawahir kenan. Uwarki tana can tana fama da yunwa amma kin zo waje kina neman suna. Allah ya sauwaƙe. Hafsat ta ce mata, "Gida za mu kai ki ne?" Jawahir ta ce, "A'a, ki ajiye ni a Sitcap Company zan ga wani ne." Hafsat ta ce mata to. Sai da suka zo sanan Jawahir ta sauka ta yi ma Hafsa godiya. Da addu'ar Allah huta gajiya. Jaka ta buɗe 10,000 ta bawa direban su Hafsa. Godiya yi sosai sannan ta shige wurin Alhaji. Tana shiga ofis ɗin Alhaji baya nan. Saboda haka wuri ta samu ta zauna a saman kujera. Wayan da ta fito ta fara latsawa tana latsa-latsa har Alhaji ya shigo. Bayan ya zauna ne Jawahir ta gaishe shi ya amsa. Sai ta ce, "Wai ni ban tambaye ka ba. Me za ka yi da numban dad ɗina ne?" Wai tsohon gwamnan ne dad ɗinta, saboda yayan dad ɗinta ne ta ce. Alhaji ya ce, "Ai ina da numban shi, gogewa ta yi wallahi. Amma yanzu zan kira shi a gabanki, in ce masa ke ce kika bashi namba na." Jawahir ta zaro ido ta ce, "Ka rufa min asiri dan Allah. Zai mun faɗa ne ya ce ina bada numban shi." Alhaji ya ce, "Kada ki damu, babu abin da zai miki." Ta ce, "Ni dai ka rufa min asiri dan Allah." Hankalin Jawahir ya tashi sai zuba take duk da esin da yake cikin ofis ɗin. Tashin hankalin da Alhaji ya hango kwance akan idanun Jawahir ne ya sanya Alhaji ya ce, "To babu damuwa, ba zan faɗa mishi kika bani ba." Jawahir ta fara karanta mishi numban bayan ta mishi dogon kashedi. Tana gama faɗa mishi ya shiga neman wayar. Tana shiga ya fara ringing. Ɗaya, biyu, uku, aka ɗauki wayan. "Ranka ya daɗe," in ji Alhaji. Haka dai suka ci gaba da yin waya, da alama dai kowa ya san kowa. Bayan sun gama wayan ne Alhaji ya ce, "Kai, na ji daɗi sosai wallahi. Don haka ni ne zan baki kyautar mota. Don na ji daɗin wannan numban." Ajiyan zuciya Jawahir ta sauke sanan ta ce, "Na gode, kuma ka min alkawari idan na gama makaranta za ka ɗauke ni aiki a kamfanin nan." Alhaji ya ce, "Kada ki ji komai. Ai, zama da irin kuri ɗaya alheri ne. Na yi miki alkawari zan ɗauke ki da zaran kin gama secondary school ɗinki." Jawahir ta yi dariya. Shi ma Alhaji godiya ya yi mata sannan suka yi ban kwana. Ya ce mata gobe ta dawo ta ɗauki motan. Ta yi masa godiya sannan ta bar ofis ɗin. To masu sauraro, waya ina Jawahir ta san Alhaji ne? Jawahir, idan ba ku manta ba, na ce muku ‘yar cusa kai ce. Idan tana so ta damfare ka za ta iya baka miliyan 1, ita kuma idan ta tashi sai ta kwashi miliyan 5. Idan ta damfare ka za ta ɓace ne baka ƙara ganin ta. Saboda ba ta yadda kowa ya san gidansu.
Idan kai mata waya kullum sai ta ce maka tana ƙasashen waje kamar wata tsuntsuwa. Kullum ita rayuwanta a saman jirgi. Alhaji ya san Jawahir ne a makarantansu lokacin da ya kai ziyara a wurin principal ɗinsu. Saboda buɗewan idon Jawahir da shiga cikin manyan mutane, ya sa ta san suturun manyan mutane kuma take gane mutumin da yake cikin hutu. Hakan ya sa ta san motoci, kuma ita a gidansu ko keke babu. Principal ya yi rakiya wa Alhaji, ita kuma wani malami ya aiko ta. A bakin ofis ɗin suka haɗu. Kasancewan Jawahir ta goge, tana ganin shi ta washe baki ta ce, "La, Dad, ashe da rabon za mu sake haɗuwa." Daga principal har Alhaji tsayawa suka yi suna kallon Jawahir. Ta ci gaba da cewa, "Rabona da kai tun da muka haɗu a Pakistan." Alhaji ya bi Jawahir da kallo. Dariya ta yi sannan ta ce, "Ƙila don ina cikin uniform ne yasa baka gane ni ba." Alhaji shi ma da yake ɗan duniya ne na gurzawa a mujalla. Ya ware idanun shi yana ma Jawahir wani irin kallo. Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Allah dai ya sa kada ya yarfa ni." Ta ci gaba da zancen zuci. Ta ce dan na gan shi mai kuɗi ne, ya sa na nuna na san shi domin na ƙara martaba a idon makaranta. Kuma fa bar taɓa ganin shi ba, tsabar shishigi ne kawai irin nata. Tana tunani ta ji Alhaji ya ce, "Yawwa, zo in ji, ina kika shige ne kwana 2 ban ji ki ba?" Wai? Ajiyan zuciya ta saki sannan ta bi bayan shi. A bakin mota suka tsaya. Alhaji ya ce ta bashi nambanta. Haka ta faɗa mishi ya rubuta. Wannan shine mafarin haɗuwan Alhaji da kuma Jawahir. Abin da ya sa ma tarayyar tasu ta sanyi sosai, saboda shi Alhaji mabukaci ne sosai, ma'ana manemin mata ne. To iskancin nashi ya fi ƙarfin Jawahir. Ita dai ba ta sata, sannan ba ta sallah, sannan kuma ba ta zina. Kawai dai aikin ta ƙarya ne, shishigewa masu kuɗi, sai kuma 419. Dan ta ƙware wajen damfara sosai, wannan kenan. Kullum Alhaji yana ɗana mata tarko, amma tana tsallakewa. Ko tibin da ya karɓa ya bata miliyan 1 ya san ƙarya take. Babu wata ƙasa da take neman ta. Kawai kallonta yake don ya yi alƙawarin za ta ji a jikinta. Jawahir a gaje ta iso gida, babu ko sallama kamar yadda ta saba. Tun daga zaure ta cire ɗan kwalin kanta ta shigo ciki. Baba yana zaune da buta a gaban shi da alama alwala zai yi. Gefe kuma ga Sadiq sai kuma Innasko, wacce ta zabga tagumi kamar da aka yi kuma da saƙon mutuwa. Haka ta raba za ta shige su, ta shige cikin ɗaki. Sadiq ya ce mata, "Ke, zo nan don ubanki." Tsayuwa ta yi ba tare da ta juyo ba. Sadiq ya daka mata tsawa tare da cewa, "Baki ji ina magana bane ba?" Jawahir ta juyo ta ɓata rai sosai sannan ta ce, "Idan na ji miye?" Ya ce, "Ke har kin isa? Ki ga baba? Ki ce ya daina nuna ki a cikin mutane nuna ya san ki?" Tsaki Jawahir ta sannan ta ce, "Wai dan saboda wannan abun ne yasa ka zo ka zauna? Shi baban ba cewa yake da ma mutuwa ne ba? Shi ne yanzu dan an ga Allah ya rufa min asiri sai a zo a fara min hassada? Na ce ban gane shi din ba, ban gan shi ba kuma ba zan ƙara gane kowa ba. Idan an ji haushi a kore ni a gidan." Tsaki ta yi sannan ta shige cikin ɗaki tana gunguni. Sadiq ya tashi da ɓacin rai ya shige cikin ɗakin. Kafin ya ƙarasa wurinta har ta ɗaga riganta. Ta zaro wata irin wuƙa, ta cire ta a cikin gidanta. Sannan ta ce, "Idan baka yi a hankali ba, wallahi ni ɗin nan da kake gani." Ta bubbuga ƙirjinta sannan ta ce, "To wallahi ni ce ajalinka." Ta yo kan shi, Sadiq ya yi tsaye, don ta ɗauka zai matsa ne. Tsaye ya yi kawai yana kallonta. Wukar ta maida cikin gidanta sannan ta ɗaga riganta. Ta maida ta inda ta ɗauko ta. Sadiq ya ce, "Kalma ɗaya ta fita daga cikin bakinki. Wato ki daina cewa ke ce ajalin mutum. Idan kuwa ba haka ba, wata rana wannan kalmar ita ce farkon abin da zai hana ki zaman lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya samu sassauci. Wanda bai ji bari ba kuwa, to kuwa zai ji hoho, in ji Hausawa. Don haka, ba da kuɗin mutumin da kika je kika ce masa in na bata lafiya an kwantar da ita asibiti zaki sayi magani." Jawahir ta ce, "Ko bala'i da kafan shi ya zo wurin nan ba zan bayar ba." Sadiq ya ce, "Haka abin yake?" Ta ce, "Gashi ma kaji." Kusa da Jawahir ya matsa daidai makoshinta ya riƙe gam. Tun tana iya ihu har ta fara gurnani. Inna da sauti shigo cikin ɗakin ta riƙe Sadiq ta ce, ya sake ta, kada ya kashe ta. Ya ce wallahi koranta zai fita ba zai sake ta ba sai ta bada kuɗin mutane. Lokacin da wani kumfa ya fara fitowa daga bakin Jawahir, Inna ta ce, "Ka sake ta na ce, Malam, malam." Ta fara kiran sunan baba tana cewa ya taho za a yi ɗanyen aiki. Da gudu ya shigo ɗakin inda Sadiq yake riƙe da wuyan Jawahir. Ya ce mata ya sakar mata wuya. Sadiq ya ce, "Don girman Allah, baba ka bar yarinyar nan. Ai ta ce ko bala'i ya zo ba za ta bayar ba. Ka bar ni in nuna mata ni na fita masifa." A lokacin da Jawahir ta fara shiru-shiru, idanun Sadiq gaba ɗaya sun canza, sun koma jajaye saboda tsabar masifa. Ya ce, "Za ki bayar ko sai na zaro makoshinki kowa ya huta?" Jawahir ta riga ta yi nisa. Ba ta jin abin da Sadiq yake cewa. Wasu hawayen wahala ne suka fara gangarwa daga cikin idanunta.
Jikinta ya sake gaba ɗaya, sannan Sadiq ya saki makoshin Jawahir ta faɗi a ƙasa rip. Inna ta fara cewa, "Ka kashe ta ka huta, za ka jawo mana bala'i a gari, a ce ka kashe ɗiyar mutane." Baba shi ma cikin kuka ya ce, "Ɗiyar mutane ka kashe, Sadiq?" Lokacin da ya kalli Inna ya ce mata, "Maza ta je ta kirawo Ja'far a kai sa asibiti." Sadiq cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi babu inda za ta je, sai dai ta mutu kowa ya huta." Inna ta ɗaga hannu ta sauke wa Sadiq a fiska, sannan ta ce, "Ni za ka jawo wulaƙanci a cikin mutane?" Sadiq ya ce, "Ai wannan halin da kuka saka mata ido take yi shine abin da zai sa a ce kun cuci rayuwanta. Za a ce da iyayenta suna raye, da ba za su bar ta shiga wannan halin ba. Shi ice tun yana ɗanye ake tankware shi. Ƙofar gidan nan kamar wani ƙofar gidan shari'a. To wallahi yau ko ta farfaɗo, ta farfaɗo a wahala. Idan kuma ta mutu shikenan kowa ya huta da rayuwarta." Inna da baba kuka kawai suke gaban Jawahir suna durƙushe. Baba ne ya ce ma Inna ta ɗebo ruwa su gani. Tana miƙewa Sadiq ya ce, "Babu wanda zai shafa mata ruwa, gara ta mutu. Mutuwarta shine kwanciyar hankalin kowa." Inna ta ce, "Ba ni hanya kafin ranka ya ɓaci." Sadiq ya ce, "Inna, dan Allah ki bar yarinyar nan ta wuce. Ni wallahi duk na tsani rayuwanta, ko ganin ta bana son yi wallahi." Inna wuce Sadiq ta yi ta nufi wurin tukunya, ta ɗebo ruwa ta dawo ɗakin. Baba ya amshi ruwan ya fara shafa wa Jawahir. Ta fara sauke ajiyan zuciya. Ya ci gaba da shafa mata ruwan sai da ta ce mm mm. Hawaye na bin gefen idanta. A hankali ta fara buɗe idanta ta fara ganin baba. Baba ta gan shi ya kasu kashi biyar, haka ta rinka gani biji-biji. Sannan ta maida idanunta ta rufe su. Inna ce ta ce, "Tashi in kama ki, ki koma saman gado." Jawahir ta yi mata banza kuma tana jin ta ba wai ba ta ji ba. Inna da baba tashi suka yi suka fita daga cikin ɗakin. Ita kuma Jawahir tana jin sun fita ta fara kuka. Tun tana yin kuka a hankali har ta fara ɓare baki tana ihu kamar mahaukaciya. Sadiq daga waje ce, "Idan baki mutane shiru ba, wallahi na zo jikinki sai ya baki labari, munafukar banza." Cikin kuka da jin haushi Jawahir ta ce, "An je an yi din kuma sai na yanka ka gida uku." Sadiq ya ce, "Taso, waye baki haƙuri?" Tasowa tai tana jiri na ɗibarta. Ta fito daga ciki tana cewa, "Tun da ba a so na yau sai na faɗa rijiya." Inna ta fito da sauri daga ɗakin baba tana cewa, "Ki yi haƙuri, Jawahir." Jawahir ta ce, "Wallahi sai na faɗa tun da ba a so na a gidan nan." Sadiq ya taso daga inda yake zaune, ya je ya kamo hannun Inna, bayan riƙe hannun nata sannan ya kalli Jawahir ya ce, "Faɗa, ba a son naki, ai bakin halinki ya ja miki. Maza, ki faɗa, idan kin faɗa an ce miki za mu daina rayuwa ne?" Tsaki Jawahir ta yi sannan ta ce, "To ka sake duka na." Ya ce, "Aikin da ku tunda kin leƙa lahira kin dawo. Kuma wallahi da safe ina zuwa kafin in miki magana, da kin ganni ki kawo kuɗin mutane, idan kuma kin ki," ya jinjina kanshi. Tsaki Jawahir ta yi sannan ta ce, "Kuma wallahi ko ba yau ba sai na faɗa rijiya." Sadiq bai sake magana ba, haka ta ja jikinta ta koma cikin ɗaki. Tana shiga cikin ɗakin a gajiye ta haye saman gado. Baccin wahala yayi gaba da ita. Shi ma Sadiq ya ma Inna sai da safe. Inna ta yi mishi fatan alheri. To, ni ma masu sauraro a nan zan dakata, ni ma ina muku fatan alkhairi tare da fatan mu kwana lafiya mu kuma tashi lafiya. Sai a gobe idan Allah ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kaya tsakanin Sadiq da kuma Jawahir da kuma yadda rayuwar Jawahir za ta ci gaba da tafiya. Mun gode sosai da lokacin ku da comments naku da kuma likes naku. Sai mun haɗa goben da yardan Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.